Wato akwai nasiha kuma da nake so in aika jihar Sokoto. Akwai wata tarzoma da muke ganin ta taso, ya kamata dukkan ɓangarorin su tsaya su sa hankali, su kalli jihar Sokoto, su kalli al'ummarsu don a zauna lafiya. Ita kuma gwamnati ta yi ƙoƙari ta shiga duka al'ummar ta ne. Dangane da wannan malami wanda ya ce iyayen Annabi 'yan wuta ne, to su mutanen gari sun fusata, shi ma kuma ya fusata da shi da ɗalibansa. To kai alga ta malam, a matsayinka na dattijo, na san akalla ka kusa shekara 80, don Allah ina so ka yi amfani da shekarun da Allah ya hore maka. Duk jagora na al'umma bai yin magana mai kaushi, saboda idan kai hushi matsayinka na jagora, to yanzu kana da yara waɗanda su ɗalibanka ne 'yan shekara 20, wani ɗan shekara 25. To kai ɗan 80, kai da ya kamata ka lallamo shi, to bai kamata a samu hushi daga wurinka ba. Muna fata a matsayinka na dattijo mai shekaru, kuma ka daɗe kana jagorancin al'umma, don Allah ka yi bayanai da za su sassafta al'ummar gari, kuma su ma ɗalibanka su sassafta su. Saboda da na ji maganar, gaskiya hankali na ya tashi, saboda jihar Sokoto duka ƙauyukan suna fama da tashin hankali, cikin gari ake gudowa. To in ya zama cikin gari ma an samu tashin hankali, to jama'a Sokoto ya za su yi?
Wallahi.
A ce wajen gari ga tashin hankali, kuma cikin garin ya zo ya ruɗe, to ya za a yi? Sokotawa ya za su yi?
Akwai matsala.
Don Allah ina son shi mai girma gwamna, al'umma shi ne gabaki ɗaya, da shi wannan malami da al'umma gari duka al'umma ka ne. Ka rungumo su, ka jawo su, ka san yadda aka saita wannan al'amari domin Sokoto ta zauna lafiya.
Gaskiya ne.
Wannan shine abin da zan ja hankalin ku. Ga bayanan da na ji na shi malamin, bayanan tabbas sun taɓa ni, shi yasa nace zan ja hankalin mutanen Sokoto. Saurari ku ji.
Duk yayi, duk mai yi yayi. Na kira zuwa gare ku a haɗu masallacin Ahmadu Bello Way wurin karatun Malam Murtala. Kuma ku tahi da niyya ko a mutu ko a yi rai. Ko a mutu ko a yi rai. Ga wanda ya tahi da niyyar dawowa. In Allah ya dawo da shi, walillahi alhamdu, amma kaka tahi da niyyar ka dawo.
To irin wannan bayanan, a matsayinka na jagora, babban mutum, don Allah muna jawo hankalinka ka kalli jihar Sokoto, saboda kai dattijo ne, akalla ka kusa shekara 80. To kana da yara su kuma ɗalibai, wasu ba su wuce shekara 20 ba, wasu shekara 25. To in kai fushi, to su kuma kowa da irin hankalin shi, ana iya aiɓatatta. Don Allah ina so ku kalli jihar Sokoton nan. Kai mai girma gwamna, kai ƙoƙari ka jawo waɗannan al'umma da shi malamin da ɗaliban shi da sauran al'ummar gari, a yi abin a hukumance, a yi shi ƙarƙashin doka yadda fitina ba za ta tashi a wannan jiha ba. Saboda muna kallon irin fitinar da take faruwa a yankin Sokoton ƙauyuka. To in ya zama cikin garin ya zo ya ruɗe, to al'ummar Sokoto sai su rasa yadda za su yi. Ƙauye ba zaman lafiya, garin kuma ka zo ga fitina. Muna fata Allah ya daidaita wannan al'amari, Allah ya zannar da wannan gari lafiya da Najeriya da sauran ƙasashe baki ɗaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.